To wannan shirka akwai ta. Don haka duk lokacin da ka ɗauki wani suna ko mukami na Allah ka bayar ga wani, to ka yi shirka cikin al'asma'u wa sifat. Mawaƙin Kanawa ya ce yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Kaga wannan shirka ce a cikin mai a cikin al'asma'u wa sifat. Idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Kun ga duk waɗannan kalmomi, kalmomi ne na shirka a cikin al'asma'u wa sifat. Haka shirka ta shiga cikin ibada. Allah kaɗai ake lankwasa gaɓoɓi gare shi. Duk wanda ka durƙusa ka gaishe da shi, kowaye, ko ka rissina, ko kai dubali, kowane ne, kowace gaba, ka yi shirka. Shirka a ina? A cikin ibada. To haka nan shirka wajen rububiyya. Allah ne kaɗai yake da ikon ya yi kaza game da abin da ya mallaka. Sai mawaƙin Kanawa ya sake cewa, ba don kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, don girman Abdulkadiri. Kaga wannan shirka ce a wajen rububiyya. Allah kaɗai ya mallaki halittu, yake sarrafa su. To kun ga duk waɗannan abubuwan, kullum abin da ya sa aka daɗe ba a fahimtar karatu a ƙasar Hausa kafin zuwan.